Assalamu alaikum, ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu. Rundunar sojin Najeriya sun yi gargaɗin cewa masu kiran cewa su yi a yi juyin mulki a Najeriya, wannan cin amanar ƙasa ne. Hakanan gwamnatin Kano ta dakatar da 'yan jarida 14 daga aikin gidan gwamnati. Za ku ji cewa ɗan majalisa Faruk Lawan ya shaƙi numfan wato iskar 'yanci. Idan muka leƙa a ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Amurka na ci gaba da ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gaza da Lebanon. A ɓangaren nishaɗi kuwa, za ku ji cewa mawaƙi Wizkid ya saki wata waƙa daga cikin kundinsa. Jama'a, barkanmu da wannan yammaci tare da fatan muni cikin ƙoshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdulfatah Hassan da zan karanto. Hedkwatan tsaron Najeriya ta gargaɗi ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyin da ke ƙara kira ga sojoji da su yi juyin mulki a ƙasar nan, tare da jaddada cewa yin hakan cin amanar ƙasa ne a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya. Hukumomin sojin sun kuma ƙara jaddada wato bibiyar su ga gwamnati, wato biyayyar su ga shugaba Bola Ahmed Tinubu, tare da wato ƙudurinsa na kare tsarin wato kundin tsarin mulkin ƙasar nan. Wannan na ƙunshi ne dai a wata sanarwar da daraktan yada labarai na hedkwatan tsaron, Brigadier General Tukur wato Gusau, ya fitar, inda ya ce sojoji za su ci gaba da mayar da hankali akan babban aikin da ya wajaba a kansu, wadda ya hada da kare yankin ƙasar tare da tabbatar da zaman lafiya da tsaro. Janar Gusau ya kuma ce zaman lafiyar da ƙasar mu a ƙasar na a yanzu ya samu ne sakamakon goyon bayan da shugaban ƙasar ke bawa sojoji da kuma jajircewar shugabancin sojojin. Ya kuma bayar da tabbacin cewa sojoji tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro za su ɗauki dukkanin matakan da suka dace wajen hana duk wani yunkuri da ya saɓawa wato kundin tsarin mulki. Hedkwatan tsaron ta Najeriya ta fitar da wannan sanarwar ne bayan da aka riƙa yada wani hoton bidiyo a kwanakin nan inda wasu ke kira ga sojoji da su yi juyin mulki a Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta dakatar da 'yan jarida 14 da ke aiki a fadar gwamnatin jihar daga aiki tare da neman sauyin su daga hukumomin da suke ƙarƙashin su. A wani sako da kakakin gwamnan jihar Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ga waɗanda abin ya shafa, ya umarce su da su koma wuraren aikin su tare da neman hukumomin su su aika da wasu da za su maye gurbin su a gidan gwamnatin jihar. Ya ce babu wani dalili da kakakin ya bayyana na ɗaukar wannan mataki, illa dai ya buƙace su da su bar umarnin wannan doka da ya gindaya musu. Fara aiki dai daga wato dokan ta fara aiki ne daga yau Talata. To amma ba wato a saƙon da ya rubuta a shafin WhatsApp na tawagar 'yan jarida da ke aiki a fadar gwamnatin jihar ta Kano, Sanusi Bature ya bayyana cewa abin takaici ne a lokacin da ya tafiya zuwa ƙasar Sabiya a makon da ya gabata wasu abubuwa sun faffaru da yawa, saboda haka akwai buƙatar shugabanci a wannan lokaci. Mawuyacin hali da wato masu da za a ɗauki mataki. Wasu daga cikin 'yan jaridar da abin ya shafa sun haɗar da kafofin yada labaran gwamnatin jihar da na tarayya da kuma masu zaman kansu. Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya bayar da umarnin rufe dukkanin makarantun koyon kiwon lafiya masu zaman kansu da ke faɗin jihar tare da soke lasisinsu. Mai baiwa gwamna shawara kan harkokin lafiya Umar Muhammada shine ya sanar da wannan mataki a jiya Litinin yayin tattaunawa da manema labarai a birnin Katsina. Gwamnan ya ɗauki matakin ne bayan wani bincike da ma'aikatar kiwon lafiya ta gudanar da ya nuna makarantun basu da inganci, sannan da dama daga cikinsu basu da rijista, lamarin da ya tayar da hankalin gwamnati matuƙa. Mamma da dai ya ce a shekarun baya bayan nan jihar ta Katsina ta samu karuwar wato makarantun koyar da harkokin kiwon lafiya masu zaman kansu, waɗanda da dama daga cikinsu ba su da rijista kuma ba su da inganci ko kaɗan. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar za ta samar da tsari mai inganci da zai tabbatar da ƙwarewa irin waɗannan makarantu kafin a ba su Damar ci gaba da horar da masu neman wato ilimin kiwon lafiya. Jihar Katsina da yana daga cikin jihohin Najeriya da ke fuskantar ƙalubale a fannin kiwon lafiya da tsaro, kuma wato da tsaro, kuma gwamnatin jihar ta sha alwashin shawo kan matsalolin, abin da ya sa masana suka yaba matakan ɗaukar waɗannan matakai. Bayan ɗaurin shekaru 5 kan laifin wato karɓar cin hanci da rashawa, tsohon ɗan majalisar wakilai Faruk Lawan ya fito daga gidan yarin Kuje da ke nan birnin tarayya Abuja. Tsohon ɗan majalisar wakilai daga jihar Kano Faruk Lawan ya fito daga gidan yari bayan kammala zaman wakafin shekara 5 kan laifin karɓar cin hanci. A ranar Talata aka sallami Faruk Lawan daga gidan yarin Kuje da ke nan birnin tarayya Abuja, inda aka tsire shi bayan samun shi da laifin karɓar cin hanci na dala 500,000 da kotu ta yi a shekarar 2021. Kotu ta kama shi ne da laifin neman cin hanci dala miliyan 3 daga fitaccen attajiri kuma shugaban kamfanin Zenon Oil Femi Otedola a shekarar 2012. Faruk Lawan dai ya tsinci kansa ne a gidan yarin Kuje ne bayan da kotu ta same shi da laifin nema da kuma karɓan cin hanci dala 500,000. Dan majalisar ya aikata laifin ne a lokacin da tsohon majalisar, wato tsohon dan majalisar ke jagorantar kwamitin binciken badakalar tallafin man fetur. A watan Janairun shekarar 2024 ne dai kotun koli ta tabbatar da hukuncin da aka yanke masa na zaman shekara 5 a gidan yari kan laifin karɓar na goro. Bayan fitowarsa daga gidan yarin, Faruk Lawan ya ce yau an buɗe wani sabon babi a rayuwarsa da fitowarsa daga gidan yarin Kuje, kuma yana godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'aikatar kula da harkokin mata ta jihar Yobe tare da haɗin gwiwar hukumar samar da ayyukan yi ta ƙasa wanda aka fi sani da NDE sun kaddamar da sababbin horar da wato sun kaddamar da shirin horar da mata 300 sana'o'i daban-daban. Da take bayani a yayin buɗe taron, kwamishiniyar ma'aikatar mata ta jihar Ya Jalo Badama ta jaddada muhimmancin koyon sana'o'i domin bunƙasa ci gaban tattalin arziki da dogaro da kai a tsakanin mata. Kwamishiniyar ta buƙaci mahalarta taron da su yi amfani da damar da aka ba su yadda ya kamata, domin an zaɓo su ne bisa cancanta. Tun da farko dai a jawabinsa na maraba, wato coordinator hukumar samar da ayyukan yi ta ƙasa wadda Malam Habu Dauda Ciroma ya wakilta, ya ce horon zai ta'allaka ne kan ayyukan samun kuɗin shiga da hanyoyin samar da aikin yi ta intanet. Ya jera tsare-tsaren da suka haɗar da harkokin kasuwanci kai da kai ga mata guda wato 100 marasa aikin yi da ayyukan samar da kuɗaɗen shiga ga mata 100. Sauran sun haɗar da mata wato 50 da ba su da aikin yi da za su iya shiga sana'ar koyar da sana'o'in hannu, yayin da wasu mata 50 kuma za a horar da su kan harkokin kasuwanci ta yanar gizo. Ita ma babbar jami'ar kula da harkokin mata ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke jihar, Hajiya Fatima Faga, ta shawarci waɗanda suka ci gajiyar shirin su yi amfani da shi yadda ya kamata. Wasu daga cikin mahalarta taron da suka yi jawabi sun bayyana jin daɗin su tare da nuna sha'awar koyon sababbin fasahohin da za su ba su damar ƙirƙiro sana'o'i da kuma bayar da gudumawa ga al'ummarsu. Mahara ɗauke da manyan bindigogi sun hallaka mutane uku da ya haɗar da yarinya 'yar kimanin shekaru 6 a jihar Neja. Rahotanni daga yankin Kwantagora na ƙaramar hukumar Mariga suna nuni da cewa 'yan bindigar sun yi ta harbin motocin jama'a a daidai lokacin da matafiya ke kan hanyar su ta shiga kasuwar garin. Wani mazaunin yankin da ya buƙaci a kar a faɗi sunansa ya bayyana cewa 'yan bindigan sun yi awon gaba da mutane da dama, ciki har da masu aiki a gonakinsu na shinkafa. Shi ma wani mazaunin garin ya bayyana cewa an kashe wani direba da ke tuka motarsa a lokacin da waɗannan mahara suka kai wannan mummunan hari. Yanzu a lokacin da wannan labarin dai babu wani ƙarin haske daga aka samu daga rundunar 'yan sandan jihar Neja akan wannan al'amari. Domin kuwa ƙoƙarin an ta samu an ta ƙoƙarin ganin cewar an tuntuɓi jami'in watsa labarai na rundunar wato 'yan sanda ta jihar Neja, amma abun ya ci tura. Amma shugaban karamar hukumar ta Mariga, Honorable Abbas Kasuwa Garba, ya tabbatar da aukuwar lamarin, inda ya ce 'yan bindigar dai sun fito ne daga dajin Zamfara, kasancewar yankin na da iyaka da waɗannan daji da ya haɗar da jihohin Zamfara da Kebbi da kuma dajin Birnin Gwari na jihar Kaduna. Wannan harin da ya jefa dubban jama'a, musamman manoma, cikin yanayi na fargaba ganin yadda ake ƙoƙarin cire amfanin gonaki. Hukumar kidayar jama'a ta tarayyar Najeriya ta fitar da ƙididdigar da ke nuni da cewa Adadin mutane 700,700 ne da ɗaya ne dai ambaliyar ruwa a Maiduguri ya shafa, sannan kuma gine-gine 129,900 ne suka lalace sakamakon annobar. Shugaban hukumar Alhaji Nasir Isa Kwarra ne ya tabbatar da hakan lokacin da ya jagoranci manyan jami'an hukumar zuwa jihar Borno domin gabatar da jajensu ga gwamnatin jihar. Shugaban hukumar wato gida ta ƙasa dai sun sami wato ganawa da gwamnan jihar Babagana Umara Zulum yayin ziyarar, inda suka gabatar masa da kwafin ƙididdigar da aka gudanar game da asarar ambaliyar ruwan da ya haifar. Alhaji Nasiru Isa Kwarra ya ce kaso 55.8 na gine-ginen da ambaliyar ya shafa muhalli ne na kwanan jama'a, yayin da kuma kaso 43.5 wuraren kasuwanci ne. Har ila yau kuma rahotannin hukumar ya nuni da cewa kaso 1.24 ne kawai na wato na gaba ɗaya gine-ginen da ruwan ya lalata suka kasance mallakin gwamnati, wadda ofishin hukumar kidayar jama'ar wato yana ɗaya daga cikin gine-gine da wannan abun ya shafa. Hukumar yaƙin sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA dai ta ce ta gano miyagun ƙwayoyi a gidan Sanata Oyelola Yisa Ashiru daga jihar Kwara, wadda ke zargin hukumar da rashawa. Shugaban hukumar wato Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa mai ritaya shine ya sanar a wani taron manema labarai cewa sun kai samame ne a gidan sanatan da ke Ilorin kuma sun gano wasu muggan ƙwayoyi. Daraktan yaɗa labarai da wayar da kai na NDLEA, Mr Femi Babafemi, wadda ya wakilci Marwa, ya bayyana cewa an kama hadiman sanatan guda uku kuma an gurfanar da su. Ɗaya daga cikinsu an tura shi gidan yari a watan Yuni shekarar 2024. Ya kuma yi Allah wadai da kalaman Sanata Ashiru na zargin NDLEA da cin hanci da kuma aikata rashin gaskiya. Mai martaba Sarkin 'Yan Guru Alhaji Mustapha Ibnu Kyari ya hori jama'a da su tashi tsaye wajen neman ilimi da aiki da shi. Ya bayyana hakan ne a wajen karrama wasu 'yan asalin karamar hukumar na 'Yan Guru da suka samu matsayin farfesa da kuma mukaddashin farfesa da kuma doktoci. Wakilinmu na jihar Yobe Ado Yaro Gashuwa na da ci gaban labarin.
Sarkin na Guru Alhaji Mustapha Ibn Kyari ya hori al'umma da su zama masu jajircewa wurin fagen neman ilimi domin samun zama mashahuran malamai.
Kamar da shi mai magana da masani Guru ya faɗa, sai mu kwaikwayo da shi irin kalmar da ya faɗa, kuma mu kwaikwaye su irin su ne wanda suka ragu yanzu. Na biyu, ga shi kuma kwamishina na ilimi na jiha mu wanda ya zama Dr. Shettima Ilmi na namu.
Alhaji Muhammad Ismail Nguru, dan masanin Guru, wanda ke zama shugaban taro a wajen, ya ji hankulan jama'a da su ƙara hazaƙa da kuma jajircewa wurin neman ilimi.
Ilimin su bashi da wani gibi da na ko'ina. Malamai ne a nan, malamai ne a ƙasar waje, suna taimakawa, mun san wannan. To abin da muka gani sai mu ga tausayawa kanmu. Ni wannan participant ne, idona na gani in the 1960s. Duk Laraba an ci kasuwa, malam zai je, Hal Usman Nasir, ran Alhamis zai bi kanti-kanti ya taro kowa abin da ya yake da shi. Suka assasa wannan makarantun kuma fi sabilillahi suka yi.
Alhaji Mutaka Tanko da ke zama shugaban kwamitin shirya wannan karramawa a tsofin ɗaliban makarantar Nurul Aulad High Islamic College Nguru ya yi ƙarin haske.
Ɓangaren Nurul Aulad, kamar yadda aka sani, ita ce ta haifar da ko ta yaye ɗalibai kusan su shi Dr. Muhammad Sani Idris, wanda shi ne aka ba wa babban sakatare na zartarwa na ita hukumar ainihin inganta karatun allo ta ƙasa, wato National Commission for Almajiri and Out of School Children Education. Sannan kuma Dr. Abba Idris shine ainihin wanda aka ba wa kwamishina na ilimi na jihar nan.
Ni matsayina wato kusan zan cewa ne ga dukkan wayannan za a karrama. Ya ba su ilimi har suka kai mataki na zama profesa.
To kana yi wa mutum kyakkyawan zaton cewa duk wani tunani na alkhairi da duk wani tunani na ci gaba, wannan mutumin ya kai matakin da zai iya ciyar da kansa gaba, ya ciyar da al'umma gaba.
Ma wasu daga cikin waɗanda aka karrama ga yadda suke cewa.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana mai tarihi, wannan rana mai albarka, rana wacce ba za mu manta da ita ba.
Hakika wannan rana rana ce mai matuƙar tarihi a rayuwarmu gaba ɗaya, kuma babu abin da za mu yi illa mu yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Kano ta dakatar da hukumar zaɓe wato jihar Kano daga gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta dakatar da hukumar zaɓe ta jihar Kano, wato wanda aka sani da KASIEC, da gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Mai shari'a Simon Ameboda ya kuma umarci hukumar zaɓe ta ƙasa INEC kada ta bawa KANSIEC kayan zaɓe. Umarnin kotun dai na zuwa ne a ranar Talata a yayin da hukumar KANSIEC ke shirin gudanar da wato zaɓen a ranar Asabar. Da take yanke hukuncin, kotun ta bayyana cewa naɗin mambobin jam'iyyar NNPP a matsayin jami'an hukumar ya saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma dokar hukumar. Ta ƙara da cewa don haka babu yadda za a yi KANSIEC ta gudanar da zaɓe a yadda take a yanzu, sai an sauya naɗe-naɗen da ake a hukumar. Masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa a dakace mu. Gwamnatin jihar Yobe Mai Mala Buni ya umarci ma'aikatar gona da albarkatun ƙasa ta jihar da ta gaggauta mika cibiyar bunƙasa kiwon dabbobi da ke ƙaramar hukumar Jakusko ga shugabannin Fulani na jihar. Gwamnan ya bayar da umarnin ne a jiya Litinin 21 ga watan cikin wato cikin wannan wata da muke ciki. Sanarwar da jami'in yada labaran ma'aikatar gona ta jihar Aisha Tijjani ta rabawa manema labarai a Damaturu, fadar gwamnatin jihar. Gwamna Mai Mala Buni ya ce ɗaya daga cikin makasudin gina cibiyar bunƙasa kiwon dabbobi na nazari da ke ƙaramar hukumar Jakusko shine tsugunar da Fulani makiyaya wurin gudanar da wato domin mayar da hankalinsu wajen sana'ar kiwo a zamanance, tare da kuma samun damar sanya 'ya'yansu a makaranta. Kayayyakin da aka samar a filin sun haɗar da cibiyar adana madara da makarantar firamare domin 'ya'yan makiyaya da wuraren shayar da dabbobi da asibitin dabbobi da kuma na larura da makiyaya da iyalansu. Ofishin kula da harkokin ƙasa da ƙasa na Burtaniya ya bayyana cewar haɗin gwiwar da yake yi da Najeriya a yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi yana haifar da ɗa mai ido, kamar yadda aka gani a jerin nasarorin da hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ke samu a baya-bayan nan. Shugaban Hilosia Victoria Pollens ita ce ta bayyana hakan lokacin da ta jagoranci abokin aikinta Christopher Hosfield wajen kai ziyarar aiki ga shugaban hukumar ta NDLEA Brigadier Janar Buba Marwa mai ritaya, da nufin sabunta yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin Hiloliya da kuma NDLEA a jiya Litinin. A cewar Pauline, batun fataucin miyagun ƙwayoyi wani babban al'amari ne na duniya baki ɗaya, kuma kamar sauran manyan ƙalubale ne irinsu, sai duniya ta ɗauki manyan matakan yaƙi da shi. A martaninsa, Janar Marwa ya bayyana godiya ga gwamnatin Burtaniya wajen tallafawa ƙoƙarin Najeriya na yaƙi da annobar fataucin miyagun ƙwayoyi, musamman wajen ginawa tare da ba da gudumawar cibiyar hukumar ta ruwa a makon da ya gabata, da kuma samar da irin ta a filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Ikeja a bara. Daraktan sashen jam'iyyun gama kai Hajiya Zainab Idi Boje ta ce lambar yabo da jihar Adamawa ta samu a taron bita na ƙwararrun jam'iyyun gama kai na Arewa maso Gabas manuniya ne da ke tabbatar da cewa jihar ta yi nisa a harkokin jam'iyyu ga jam'iyyun gama kai. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Hajiya Zainab Idi Bode, yayin da take yin tsokaci a kan lambar yabo da jihar Adamawa ta samu na jihar da ta fi zuwa da mahalarta taro da yawa a taron bitar da aka shirya ma ƙwararrun jam'iyyar gama kai na shiyar Arewa maso Gabas a Gombe kwanan nan, Ta ce hakan manuniya ce da ke tabbatar da cewa jihar ta Adamawa ba kan wallasa ba ce a fannin jam'iyyun gama kai, kuma wannan rabo zai ƙara sa su ƙara azama wurin ci gaba da samun ɗumbin nasarori.
Eh, gaskiya ta kwazonmu ne shi yasa Allah ya bamu wannan dama, kuma ina matuƙar farin ciki. Idan ba su bani haɗin kai ba, ba sun samu wannan yabo ba. Gaskiya mun ji daɗi daga Adamawa mun zo wani state kuma muka zo ta fari. Gaskiya alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Da take yin tsokaci ko me suke yi wurin ilmantar da jama'a muhimmancin harkokin jam'iyyun gama kai kuwa, ga abin da Zainab Idi Bode ke cewa.
Abubuwa da yawa muke yi a can Adamawa. Gaskiya cooperative ina tana training matasa da yawa wajen koyon yin takalma, kiwon kaji, carpentry works and mechanical works.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Magoya bayan Kabiru Yahaya Classic, wadda tsohon dan majalisar wakilai ne daga jihar Zamfara, sun haɗa hannu wajen saya masa takardar tsayawa takarar kujerar shugaban karamar hukumar Talatan Mafara. Rahotanni dai sun bayyana cewa a makon da ya gabata ne aka gudanar da wani taron gaggawa a gidan tsohon dan majalisar tsakanin jagorori da magoya bayansa daga mazaɓu guda 11 na karamar hukumar, wadda ya samu halartar mutane da dama. An shirya taron ne domin tattauna muhimman batutuwa da suka shafi jam'iyyar PDP a Talatan Mafara, musamman saboda yadda Honorable Classic ya nuna damuwa kan Gwamna Dauda Lawal. Ya zargi gwamnan ne da mayar da magoya bayansa masu wato biyayyar saniyar ware, duk da sun taka rawar gani a yayin nasarar da ya samu a zaɓen shekarar 2023. Classic ya aika da saƙon gargaɗi ga gwamnan, inda ya bashi mako guda don ya sauya akalarsa, yana mai cewa amsawarsa ce ta wato za ta bayar da alƙiblar siyasarsa. Wani daga cikin makusanta tsohon dan majalisar mai suna Mu'azu Aliyu ya bayyana irin ɗaukin daɗin da suka yi da shi, wato inda har rantsuwa ya yi kan cewa ba zai tsaya takarar shugaban karamar hukumar ba, amma duk da haka sai da suka haɗa kuɗi suka saya masa fom ɗin, ganin yadda yake da tarin magoya baya ne a yankin nasu. Kawo yanzu dai ana jiran amsa daga bakin Kabiru Classic kan kin karɓan ko amsa wato buƙatar magoya bayan nasa na shiga sauyin 'yan takarar. Idan za a yi tunawa dai, Kabiru Classic ne kaɗai ɗan majalisar da ya ƙi wato bin tsohon gwamnan jihar ta Zamfara Muhammad Bello Matawalle zuwa jam'iyyar APC gabanin zaɓen shekarar 2023, inda ya zauna shi kaɗai a jam'iyyar PDP ya ci gaba da wato rainonta, kuma ya baiwa Gwamna Dauda tikitin takarar gwamna na jam'iyyar a shekarar 2023 lokacin da ya lashe zaɓen. Ƙungiyar sufuri da ɗaukar kaya wato NATO ta jihar Yobe ta yaba hukumar raya jihohin Arewa maso Gabas bisa ƙoƙarin nemo ƙungiyar moto wato ƙungiyar motoci masu aiki da caji domin rage musu raɗaɗin tsadar man fetur da ake fama da shi. Shugaban ƙungiyar NATO na jihar, Alhaji Muhammad Isa Yakire, shine ya yaba musu matuƙa. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban rahoton.
Shugaban ƙungiyar sufuri da ɗaukar kaya NATO na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Isa Nyakire, ya bayyana godiyarsa ga hukumar raya jihohin Arewa maso Gabas bisa ƙoƙarinsu na samar musu da motoci masu aiki da caji da babura, suka kuma tallafa musu da kayan abinci suka raba wa al'ummominsu.
Aka ɗauki abin da za a ba mutum, at least ya je ya ɗan ci da iyalansa ko na kwana 2, 3, to ai ya samu wani hutun da zai iya zuwa kuma ya nemi na wani kwanakin gaba. Gaskiya alhamdulillahi, mun ji daɗi sosai kuma mun yi godiya bisa wannan alfarma da aka yi wa jama'anmu. Na biyu kuma, godiya da muke ƙara yi wa ita wannan hukuma, duba da yanayin da suka duba suka ga yanayin da ƙasar nan take ciki na tsadar rayuwa, suka yi introducing electric vehicles wanda kuma za su yi collaborating da mu NATO da NURTW.
Alhaji Umaru Muhammad Baradan Potiskum da ke zama ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar na ƙasa ya ce babu shakka wannan tallafi ya zo akan gaba, duba da yadda ake fama da tsadar rayuwa.
Wannan tallafi da ta bayar ya zo daidai kan gaba, saboda kuncin tsadan man fetur ya sa harkokin ya dakata. At least idan a cikin wata ɗaya da za ka samu kamar trip 10 ko 20 ko 30, yanzu ya da kyar kake samun trip biyar ko shida.
To haga mutumin da samun sa ya ragu ya samu tallafi, ba ƙaramin daɗi zai ji ba. Saboda haka a wannan ƙungiya mai albarka tana miƙa godiyanta da farin ciki ga gwamnatin ƙasa da kuma ita NEDC Commission da gwamnatin jihar Yobe da kuma shi shugabanmu da yake jagorantar mu a halin yanzu. Duka muna miƙa godiya gare su da fatan Allah jagorance su.
Sakataren ƙungiyar NATO na jihar Yobe, Alhaji Ahmad, da kuma shugaban ƙungiyar NATO na ƙaramar hukumar Damaturu, Bulama Usman, ga yadda suke cewa.
Mu muka su NDEC suka yi mana wannan taimako na abinci wanda za mu ba wa membobinmu na masu, wato ƙungiyar masu sufuri, mu masu motoci ne. A wannan ina godiya ga ita ainihi na farko federal government da kuma shi North East din kansa, wato shi DG, a gaskiya ya yi mana ƙoƙari ba kaɗan ba.
Na farin ciki kuma kaya ne yanke a gindin kaba, domin wannan lokaci ne talaka yake neman agaji, kuma Allah cikin ikonsa da rahamarsa aka samu wannan tallafi. Kuma da yardan Allah, kamar yadda na faɗa, ni na kira membobina daga cikin EXCO na akan su yi attending wannan guri saboda su ga abin da aka samu don su sanya albarka, kuma a ba su don su yi amfani ba don su sayar ba, domin su samu wani dalili da za su samu su ci da iyalansu.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe.
Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A dakace mu. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran ƙasashen ƙetare. Wakilin Amurka na musamman Amos Hochstein ya isa birnin Beirut a jiya Litinin don tattaunawa da nufin samar da mafita kan rikicin da ke kan iyakar Isra'ila da Lebanon. Wannan wani ɓangare ne na yunkurin diplomasiya wadda kuma ya kai sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zuwa yankin domin neman tsagaita wuta a Zirin Gaza. Hochstein dai ya shaidawa manema labarai ya yi wata ganawa mai ma'ana tare da Nabih Berri, kakakin majalisar dokokin Lebanon, kuma a lokacin da yake Lebanon din zai ya tattauna da mambobin gwamnati da sojoji da kuma wani wadda ke son yin aiki akan sanya ƙasar kan sabon wato tsari na ƙarfi, wato na ƙarfin tsaro, kwanciyar hankali da kuma wadatar tattalin arziki. Wakilin na Amurka na musamman ya kuma yi tsokaci kan wato ƙudurin kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 170 wato 1701 wadda aka mince da shi wato a ƙarshen yankin da ya wuce tsakanin wato Isra'ila da Hezbollah a shekarar 2006, wadda har ila yau ya hada da kira ga Hezbollah da ta janye mayakanta da ke arewacin kogin wato Latin na ƙasar Lebanon, sannan Isra'ila ta janye wato sojojinta daga Lebanon. Hochstein ya ce mutanen Lebanon kamar kowa ne a yankin na buƙatar komawa gidajensu tare da gina ingantacciyar wato makoma cikin kwanciyar hankali da ci gaban kansu da iyalansu. A jiya Litinin da ake sa ran Blinken ya isa yankin Gabas ta Tsakiya, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen ta sanar cikin wata sanarwa. Mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniya Elon Musk ya ce zai riƙa bayar da kyautar dala miliyan 1 ga kowanne wato mai zaɓe a duk rana daga yanzu har zuwa ranar zaɓe, wato 5 ga watan Nuwamba, a muhimmancin wato muhimmin wato a muhimman jihohin da za su tabbatar da wadda zai ci zaɓen Amurka. Za a zaɓi wadda ya yi nasarar cin kuɗin ne daga waɗanda suka sanya hannu na nuna goyon baya ga wata takarda kan kundin tsarin wato mulkin Amurka wadda Elon Musk ke jagoranta mai lakabin American Car Park, wadda ke goyon bayan Donald Trump na jam'iyyar Republican a fafutukarsa ta sake komawa kujerar mulkin ƙasar. A daren Asabar ne da aka fara baiwa mutum na farko da ya ci kuɗin a Pennsylvania. Sannan a ranar Lahadi ma aka baiwa wani gwamnan jihar wato Pennsylvania Josh Shapiro, dan Democrat wadda ke goyon bayan wato mataimakiyar wato shugaban kasa kuma 'yar takarar jam'iyyar ta Democrat Kamala Harris. Ya kira wato tsarin na Mr. Musk abin damuwa sosai.
A tattaunawa da kafar yada labarai, Shapiro ya ce kamata ya jami'an tsaro su duba wannan lamari na bayar da kuɗi ga masu zaɓe. Gasar ta tsaya ne ga masu zaɓe a jihohin Pennsylvania da kuma Georgia da Nevada da kuma Arizona da kuma Michigan da Wisconsin da kuma wato North Carolina, waɗanda dukkaninsu jihohi ne da za su raba gardama a zaɓen shugaban na Amurka. Ƙwararre akan dokokin zaɓe kuma malami a Jami'ar California na Los Angeles, wato Rick Hansen, ya rubuta a shafin sa na intanet cewa yana ganin abin da wato Mr. Musk ke yi haramun ne wato ƙarara. Dokokin tarayya na Amurka sun ayyana cewa duk wanda ya biya kuɗi ko ya yi tayin bayar da kuɗi domin wani ya yi rijista ya yi zaɓe ko kuma don mutum ya yi zaɓe, mutumin na fuskantar haɗarin hukuncin tarar dala 10,000 ko hukuncin ɗaurin shekara 5. Shugaban Kamaru Paul Biya ya koma ƙasarsa bayan shafe tsawon shekaru ana wato ana yada jita-jita kan lafiyarsa, abin da ya kai ga ana zargin cewa ma ya mutu. Shugaban ya biya wato mai shekaru 91 da yanzu haka wato ya kusan shafe shekaru 42 kan karagar mulki, ya daga hankalin 'yan ƙasar bayan daina jin ɗuriyarsa tun bayan taron wato ƙasashen China da Afirka da aka gudanar a watan da ya gabata a Beijing. Mahukuntan Kamaru dai sun dage kan cewa Mr. Biya na cikin ƙoshin lafiya, sannan yana hutu ne a gidansa da ke wato Geneva ta ƙasar Switzerland. Wato cincirindon mutane ne cikin farin ciki da annashuwa da suka haɗar da jami'an gwamnati da kuma magoya bayan shugaban wato Paul Biya ne dai suka tarbe shi a babban birnin ƙasar ta Yawunde. Mutane dai sun taru akan titunan babban birnin ƙasar inda aka riƙa shewa da kaɗe-kaɗe don nuna jin daɗi akan dawowar shugaban ƙasar gida. A wannan karon dai Mr. wato ministan harkokin cikin gidan ƙasar na ya hana wato kafafen yada labarai cewa komai akan lafiyar shugaban ƙasar. Dawar ta Paul Biya dai ta kawo ƙarshen jita-jitar da ake yadawa cewa ya mutu. To amma dai ba a cewa komai a game da jimawar da aka yi ba a ji ɗoriyar tasa ba. Gabanin zaman majalisar dokokin Ghana a ranar Talata yau kenan, sashin tsaro na majalisar ya ɗauki wato ƙarin matakai domin tabbatar da tsaro a babban ɗakin taro na Accra, wato AICC, wadda a nan ne dai majalisar ke gudanar da zamanta na wucin gadi. Hakan na faruwa ne dai bayan umarnin da kotun kolin Ghana ta bayar na soke matakin da kakakin majalisar dokokin Ghana ya ɗauka na ayyana cewa 'yan majalisa huɗu sun rasa kujerunsu sakamakon sauya sheka da suka yi. A wata sanarwar da Wing Commander Frederick Bawa mai wato ritaya, mataimakin shugaban tsaro wato na majalisar ya fitar, ya ce an ɗauki matakan tabbatar da tsaro da kariya ga kakakin majalisa da mambobin majalisa da sauran ma'aikatan majalisar. Sanarwar ta buƙaci 'yan majalisar da sauran ma'aikata da 'yan jaridu da su bayar da haɗin kai saboda za a ci gudanar da bincike mai tsauri kafin shiga zauren majalisar. Sanarwar ta kara da cewa ba za a bar jami'an da ke tsaron lafiyar wato 'yan majalisa su shiga ba. Haka kuma ta ce ba amince a ajiye motoci a kusa da wurin da majalisar ke gudanar da zaman nata ba. A cewar sanarwar, akwai wuri na musamman da aka tanada a kusa da zauren majalisar na wucin gadi wadda motoci za su ajiye mambobin majalisar. Haka kuma 'yan sandan Ghana za su nuna wato wurin da za a riƙa ajiye motoci. An kuma buƙaci 'yan majalisar wato su rataye katin suna 'yan majalisa a wuya kafin shiga wato ginin majalisar, inda za a buɗe ƙofar shiga majalisar da misalin ƙarfe 8 na safe. Wasu ƙungiyoyin fafutuka na gamayyar da wato jamhuriyar ne da sun buƙaci hukumomin mulkin sojan CNCP wato su gaggauta ɗaukar matakan mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya, kamar yadda Janar wato Abdulrahman Tijani ya yi alkawari a washe garin juyin mulkin a ranar 26 ga watan Yuli shekarar 2023. Ƙungiyoyin sun yi wannan kira ne a taron manema labarai da suka yi kira a birnin Yamai. A sanarwar da suka fitar, ƙungiyoyin a ƙarƙashin jagorancin Yusufu Sidirebe sun fara ne da nuna gamsuwa kan wasu muhimman matakan da suka ce hukumomin mulkin sojan Nijar sun ɗauka daga lokacin da suka karɓi madafun iko. Amfanin tsaro dai ta wato ta DCTR dai na goyon bayan hanyoyin da shugaban majalisar CNCP ya mai da hankali a kansu, wato hada hanyar sulhu da hanyar karfafa matakan wato soja, sannan tana ra'ayin ƙarfafa wato hulɗar ayyukan soja a tsakanin ƙasashen makwabtanta, in ji Sidibere. Ƙungiyoyin dai sun jinjina wa gwamnatin mulkin sojan Nijar dangane da yadda ta yi tsayin daka wajen biyan albashin ma'aikata a kan kari duk da takunkuman da ƙasar ta fuskanta a baya. A nasa jawabi yayin taron da manema labarai, kakakin wato DCTR wato Luwala Salao Sayabu ya ce sun ayyana jerin wasu matakan da hukumomin suka ɗauka a tsawon watanni 15 na mulkin riƙon ƙwarya da suka kira abin ayaba. To sai dai gamayyar ƙungiyoyin ta buƙaci hukumomin mulkin sojan akan maganar mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya kamar yadda aka alƙawanta a baya. Ƙungiyar Lafiya ta Duniya ta kulla yarjejeniya da Saudiya kan samar da katin lafiya na mahajjata. Hukumar Lafiya dai ta Duniya ta sanar da haɗin gwiwa ta fannin dijital tsakaninta da Saudiya domin samar da tsarin bada katin lafiya ga mahajjata da manufar taimakawa wato kusan musulmai wato miliyan 3 da ke zuwa aikin hajji kowace shekara. Katin lafiya na mahajjata wani tsarin kula da lafiya ne a zamanance, kuma an shigar da shi tsarin duba lafiya na dijital nahu, inda za a dinga amfani da kayan asibitocin gwamnati don taƙaita bayanan wato lafiyar mahajjata, ciki har da me suke buƙata ta fuskar lafiya da gano cutar da matsayin rigakafi da wasu abubuwa, in ji hukumar. Sanarwar ta tude ta ce matafiya na iya bada wannan wato bayanan lafiyarsu ga mahukunta kiwon lafiya, suna masu tabbatar da cikakkun bayanan mara lafiya da manufar tabbatar da kula da lafiyar yadda ya kamata a lokacin aikin hajjin shekarar 2025. Ci gaba da goyon bayan da WHO ke baiwa ƙasashe mambobinta wajen faɗaɗa samun damar kula da lafiya mai inganci da tsarin mayar da hankali ka cokan ga marasa lafiya a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso, in ji babban jami'in kimiyya na WHO, Jermaine Ferrara. Aikin hajji dai shine taron mafi yawan jama'a a duniya, inda ake samun musulmai kusan miliyan 3 daga ƙasashe sama da 180 a kowace shekara da suke sauke farali a Makka na Saudiya. Sarwar ta kuma kara da cewa gwajin da aka yi a shekarar 2024 ya nuna da cewa sabon tsarin zai inganta tsaro da inganta wato kula da mahajjata a yayin da suke gudanar da ibadar aikin hajjin. Masu kallon mu, labaran duniyan kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran kasuwanci. Matatar Dangote da ke samar da galibin man jirgin saman da ake buƙata a Najeriya. Dillalan man fetur dai sun bayyana cewar matatar man Dangote yake samar da galibin man jirgin sama da ake amfani da shi a Najeriya, a cewar wani rahoto akan bayanan wato makamashi. Dillalan man wato jirgin sama sun bayyana cewar matatar man Dangote da kan iya tace ganga 650,000 a rana ce ke samar da galibin man jirgin saman da ake amfani da shi a cikin Najeriya. Ƙasa da watanni 6 kenan bayan fara aikinta, yanzu ana saye ne daga matatar Dangote ta ɗan fi arha, ko kuma a ce farashin su ma wato ɗaya ne da wadda ake shigowa da shi daga ƙetare, a cewar babban daraktan kamfanin makamashi na wato Asharmi Fulosa Sobanjo, kamar yadda ya faɗa a tattaunawar da aka yi da shi a rahoton makamashi a wannan makon. Matatar ta kasance wani reshe ne na kamfanin wato Sahara Group, ita ce kenan ke kan gaba wajen samar da man jirgin sama, inda ta mamaye kaso 20 cikin 100 na kasuwar. Sobanjo dai ya kara da cewa ana sayar da tan ɗaya na wato man jirgin sama matatar Dangote akan tsakanin dala wato 2 zuwa 3 a matsayin rangwame ga masu shigowa da shi. Ya ci gaba da cewa motocin masu ɗaukar tan wato 10,000 zuwa 20,000 da ake samarwa ko da yaushe daga matatar sun fi wato daɗin saye. A nan kuwa za ku ji cewa yau man fetur ɗin da ake sha a Najeriya a kullum ya yi matuƙar raguwa a ƙasa da shekara guda tun bayan ɗarewar shugaba Bola Ahmed Tinubu kan karagar mulki a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Yau man fetur ɗin da ake sha ya ragu ne da kaso 92 cikin 100. Alƙaluma dai da aka samu daga rahoton yawan motocin da man da ake fitarwa a rana daga hukumar kula da cinikin albarkatun man fetur ta Najeriya wato NMDPRA dai ya nuna cewa har zuwa ranar 20 ga watan Agustan da ya gabata ana shan litar man fetur ne miliyan 4.5 a kowace rana. Yawan fetur ɗin da ake sha a kowace rana a watan Mayun shekarar 2023 ya kai lita miliyan 60 a cewar wato NMDPRA. Kiyasin da aka yi ya rage yawan man da ake amfani da shi a kowace da kaso wato a 92 cikin 100 bayan ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023. Fashin bakin rahoton da aka yi ya nuni da cewa daga jihohin tarayyar Najeriya 36, 16 ne dai kadai suka samu kaso mai wato kaso man fetur daga babban kamfanin mai na Najeriya wato NNPCL a watan da ya gabata. Hakanan na nufin jihohin da ba su da wato ba su samu kason man ba sun yi fama da karancinsa a watan Agustan da ya gabata.
Bayanan yadda wato NNPCL ya raba man tsakanin jihohi 16 sun nuna cewar jihar Neja ta samu kaso mafi girma na tireloli 21, abin da ya kama lita 440,000 a kowace rana. Jihar Lagos je ta biyu da tirela 12, kwatankwacin lita 726,001, sai kuma jihar Kaduna, ita ma dai tirela 12 mai lita 454,000. Sauran jihohin sun haɗar da Oyo, wacce ta samu tirela guda 12 da lita 454,000, sai kuma jihar Kano mai tirela 9, sai Ondo mai tirela 6, da kuma Kwara ita ma dai mai tirela 5, da jihar Edo mai tirela 4, da birnin tarayya Abuja ita ma dai tirela 4. Jihohi irin su Sokoto sun karɓi tirela 4 daga NNPCL dai, sai dai Ogun wacce ta samu uku, sai ita ma Osun da uku, su kuma jihohin Gombe da Benue da Ekiti da Kebbi tirela ɗaya suka samu kowaccensu. A ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 ne shugaban kasa Tinubu ya yi shelar kawo ƙarshen biyan tallafin mai akan fetur, wadda yawancin lokaci ya laƙume kimanin wato naira tiriliyan 12 cikin shekaru 10. Tun daga wannan lokaci dai farashin man fetur din ya yi tashin goron zabo daga naira 195 a kan lita guda zuwa kimanin naira 1,300 a kan lita, abin da ya ja hawan farashin kayayyakin kaiwa mizanin kaso 34.19 cikin 100 a watan Yunin, rabon da a ga irin wannan haka shekaru 30 da suka gabata. Tuni dai ya ragu wato zuwa kaso 32.7 cikin 100 a watan Satumban da ya gabata. Wasu ƙwararru na asusun bada lamuni na duniya wanda aka sani da IMF sun yi gargaɗin cewa ya zame wa Najeriya da wato takwarorinta a ƙasashe na wato kudu da Sahara Afirka wajibi ne su samar da guraben ayyukan yi ga al'ummominsu, musamman ɗimbin waɗanda ke tasowa, matuƙar suna son zaman lafiya da haɓakar tattalin arzikinsu. Ƙwararrun da a fannin haɓakar tattalin arziki ƙasashen a asusun IMF reshen Afirka da suka ƙunshi wato Antilolos da Fatin Saleba sun ce akwai buƙatar ɗaukar matakan gaggawa kan birnin da ya shafi wato rashin aikin yi tsakanin ƙasashen Afirka, musamman waɗanda ke fama da ƙarancin kuɗaɗen shiga. Ƙwararrun waɗanda suka yi musayar bayanai da ra'ayoyin yayin taron haɗaka tsakanin IMF da World Bank da ke gudana a birnin Washington na Amurka sun ce babbar matsalar wato nahiyar Afirka bai wuce rashin samar da guraben ayyukan yi ba, ta yadda hatta matasan da suka yi dogon karatu kan bige da zama wato kashe wando. Ƙwararrun dai sun ce ƙasashen na Afirka da Najeriya na kan gaba na buƙatar aiwatar da abubuwa guda uku gabanin samar da gobe mai kyau ga matasan nasu, ciki kuwa har da sauya fasalin kasuwanci wato marasa rijista da bunƙasa tsare-tsare da za su haifar da ci gaba ga magance matsalolin rashin bunƙasuwar tattalin arziki. A cewar ƙwararrun, wato sun gaza samar da guraben ayyukan yi ne da ake ganin a ƙasashen na Afirka suke shafen wato goben al'ummomi wannan yanki dai, tare da haddasawa ƙasashen mummunan koma baya ta fuskan tattalin arziki. Waɗanda ke yake haifar da tarin matsalolin IMF da Bankin Duniya sun bayyana yadda kamfanonin masu zaman kansu ke ci gaba da fuskantar koma baya a ƙasashen Afirka, ta yadda hukumomi da ma'aikatan gwamnati kaɗai kan iya samar da guraben aikin yi masu gwaɓi, a cewar hukumomin kuɗin. Adadin man fetur ɗin da 'yan Najeriya ke amfani da shi a kowace rana ya ragu tun bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya soke tallafin man fetur a Najeriya. Alƙaluman da hukumar kula da albarkatun ruwa da na ƙasa sun nuna cewar ana shan litar mai wato miliyan 60 ne a watan Mayun shekarar 2024, amma watan Agustan shekarar 2024 alƙaluma sun sauya zuwa lita miliyan 4.5 a kowace rana. Wannan nuna cewar ana samun raguwar man da ake sha, wadda ya ragu da kashi 92 cikin 100. Bayanan hukumar dai sun nuna cewa a cikin jihohi 36, guda 16 ne suka karɓi mai daga kamfanin NNPCL a wannan wata. Kazalika ya nuna cewar duk jihohin da ba su karɓi mai daga kamfanin ba sun fuskanci ƙarancin sa da dogayen layuka a gidajen mai. Bayanai sun nuna cewar jihar Neja ce tafi samun mai da yawa, inda aka kai mata wato mota 21 kimanin lita wato 940, sai jihar Lagos ta karɓi mota 12 da dai sauransu. Matatar Dangote ta shirin janye karar da ta shigar na neman diyar naira biliyan 100 daga hukumar kula da kasuwancin man fetur na wato NPDPRA da NNPC. Kamfanin matatar man Dangote ta ce za ta janye karar ne da ta shigar na neman diyar naira biliyan 100 daga hukumar kula da kasuwanci na man fetur.
Kan wato dambaruwar shigo da man fetur Najeriya daga ƙasashen ƙetare. Matatar ta Dangote ta shigar da karar ne kan lasisin da hukumar ta baiwa kamfanin wato Matrix Petroleum Services na shigo da tataccen mai daga ƙasashen ƙetare. Amma babban jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin, Antonio Sinechena, ya ce za su janye karar ne kafin a koma kotu domin ci gaba da shari'ar a watan Janairun shekarar 2025. A lokacin zaman kotun dai, lauyan matatar ta Dangote, George Ibrahim San, ya shaidawa mai shari'a wato Enyan Eko na babbar kotun tarayya da ke nan birnin tarayya Abuja cewa ɓangarorin da ke shari'a sun fara tattaunawa domin janye karar da kuma sasantawa a wajen kotu. Matatar ta shigar da karar ne a gaban wato a gaban kotu na kan lasisin shigo da tataccen mai daga wato NMDPRA ta baiwa kamfanin Matrix Petroleum Services. Manajan daraktan hulɗa da gwamnati na matatar, Ahmed Hashim, ya ce hakan yana kawo wato cikas ga harkokin mai da matatar take tacewa a cikin gida, kuma ya saba wa dokar man fetur ta Najeriya. A nan kuwa za ku ji cewa ruwan da ke fitowa daga wani gurbataccen rafi a Ghana ya yi kauri sosai ta yadda har wani mai fasahar zane-zane ya yi amfani da shi domin zane yadda harkokin haƙo ma'adinai ba bisa ka'ida ba ke illa ga muhalli a ƙasar. Masu haƙon zinari suna amfani da sinadaran wato mercury wajen tace zinarin, wadda kuma yake illata muhalli da gurɓataccen tekunan ƙasar. Shi da abokinsa J Stalin ne suka ziyarci rafin ta P wato PRA mai nisan kilomita 200 a yammacin babban birnin a Accra domin bayyana wa duniya halin da wato suke ciki a sanadiyar gurɓacewar rafin saboda abin da suke kira ga galamsey. Galamsey dai kalma ce da suke wato amfani da ita domin nuna yadda harkokin haƙo ma'adinai a dubban wurare ke wakana a ƙasar, ciki har da yankin da ya fifice wajen noma wato koko. Ƙasar ce ta shida wajen fitar da zinare kuma ta biyu wajen fitar da koko a duniya. A kwanakin baya ne dai mutanen ƙasar suka gudanar da zanga-zanga a birnin Accra domin nuna rashin jin daɗin su akan illar da masu haƙo ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba ke jawowa muhallansu. Sai dai 'yan sandan ƙasar sun kama gwamman waɗanda suka gudanar da zanga-zangar ba bisa zargin gudanar da taro ba bisa ka'ida ba, amma dai daga baya an sallame su. Bayan kamen ya ƙara zafafa lamarin, sun yi amfani da taken wato "Stop Galamsey No wato Den" sai kuma French Citizen domin jawo hankalin matasan ƙasan a Ghana da mazauna ƙasashen waje, musamman a Canada da Burtaniya. Black Sherif, wadda ɗayan garin wato Konongo ne a yankin Ashanti inda ake haƙo ma'adinan ya yi wa wato illa sosai, ya tsaita ana tsaka da rukashewa a taron kasuwar da ya shirya mai suna tare Trending Review Council a Accra a farkon wannan wata domin haska halin da ƙasar ke ciki. A nata ɓangaren, Waitrose ta yi kira ga gwamnati da ta ɗauki mataki game da lamarin. A watan Satumba dai gwamnatin ƙasar ta ce an yanke wa wato 'yan ƙasar 76 da 'yan ƙasashen waje 18 hukunci bayan samun su da laifi haƙo ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba a watan Agustan shekarar 2021, sannan an yanke wa wasu mutum 850 hukunci. A halin yanzu dai yankuna arewacin Najeriya suna cikin duhu sakamakon lalacewar babban layin da ke kai lantarki zuwa yankin. Babbar manajan hulɗa da jama'a ta wato ta kamfanin raba wutar lantarki na Najeriya, Ndidi Emba, ta ce ita ce ta sanar da haka a safiyar yau Talata. Sanarwar ta bayyana cewa wutar ta sake wato ɗaukewa ne a ranar Lahadi ƙasa da awa 24 bayan gyara layin a sakamakon ɗaukewar da ya yi a ranar Lahadi. Ta bayyana cewa a halin yanzu dai a ƙasar yankin arewa maso gabas da arewa maso yamma na cikin duhu da wani yanki na arewa ta tsakiya. Karo na biyar da kenan da babban layin wutar lantarki ke sake lalacewa cikin mako 2 a jere. Yan ba ya sanar da cewa manyan layukan wuta na guda wato na ɗaya da na biyu da suka wato suke da ƙarfin megawatt 330,000 da suka tashi daga Oganji zuwa Afir sun katse ne, kuma ana halin yanzu ana gudanar da bincike domin gano hakikanin inda matsalar take. Masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Masu kallon mu, labaran duniya ke ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labarin nishadi. A nan kuwa za ku ji cewa Wizkid mai shekaru 34 ya kwatanta wannan kundi na wato Marayo a matsayin mafi wato inganci da ya taɓa yi a rayuwarsa.
Fitaccen mawaƙin na ya taɓa lashe kyautar wato Grammy, Wizkid ya saki waƙa mai taken wato Peace of My Heart, Peace of My Heart, daga cikin kundin waƙoƙin nasa da aka jima ana jira. Wizkid, wadda asalin sunansa Ayo Balogun, ya yi wa kundin waƙoƙin nasa ne taken Maravo Maravo Marayo. Waƙa da ta hada da fitaccen mawaƙin Amurka Brent Faiyaz, Peace of My Heart ta ɗauki salon waƙoƙin wato Afrobeat da kuma wato R&B. Kundin waƙoƙin nasa dai mai taken Marayo na nufin ganin abin farin ciki da harshen Yarbanci. An sake shi ne shekaru 2 bayan da Wizkid ya saki kundinsa na biyar, More Love Less Ego. Wizkid mai shekaru 34 ya kwatanta wannan kundi na Marayo a matsayin mafi wato a inganci da ya taɓa yi a rayuwarsa. Hukumar shige da fice ta Najeriya ta ce ta kama Olukone Idris Oluwarewaju da aka fi sani da Bobrisky a iyakar Seme ta haɗar da Najeriya da Jamhuriyar Benin. Cikin wata sanarwar da ta fitar a shafinta na X a jiya Litinin, hukumar ta ce ta kama Bobrisky ne yayin da yake ƙoƙarin tserewa daga ƙasar. Hukumar tana so ta sanar da jama'a cewa Okuneye Idris mutum ne da ake nema kan wani al'amari da ya shafi jama'a. Ana kan yi masa tambayoyi kuma za a miƙa shi ga hukumar da ta dace. Sarwar ɗauke da sa hannun kakakin hukumar wato DCL Kenneth Odu ta ce dai ta ce kwamitin majalisar wakilai da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da hukumar gidajen yari ta Najeriya na binciken Bobrisky kan zarge-zargen da suka shafi ba da cin hanci. Very Dark Man da ya yi fice a shafukan sada zumunta ne da ya fitar da wani faifan sauti da aka ji Bobrisky yana ikirarin cewa ya biya wasu wato jami'an EFCC naira miliyan 15 domin su janye zarge-zargen halartar kuɗaɗen haram da ake masa. Bobrisky ya sha musanta cewa muryar da aka ji a cikin faifan sautin tashi ce. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniyan kenan, ma kafin yi ban kwana da ku ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. Rundunar sojin Najeriya sun yi gargaɗin cewa masu kiran cewa su yi a yi juyin mulki a Najeriya, wannan cin amanar ƙasa ne. Hakanan gwamnatin Kano ta dakatar da 'yan jarida 14 daga aikin gidan gwamnati. Za ku ji cewa ɗan majalisa Faruk Lawan ya shaƙi numfan wato iskar 'yanci. Idan muka leƙa a ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa Amurka na ci gaba da ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Gaza da Lebanon. A ɓangaren nishaɗi kuwa, za ku ji cewa mawaƙi Wizkid ya saki wata waƙa daga cikin kundinsa. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya kenan wadda hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fatah Hassan da na fassara na kuma karanto, sai kuma Zainab da Amina da kuma Adama da Mardiya da kuma Zainab suka taya shirin ya zo muku. Nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Allah ya taimake mu.